بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An tambayi Imamul Khamenei akan abin da ya shafi menene hukuncin sallah a bayan wanda ba ɗan Shi'a ba. A matsayinka na wanda ba ɗan Ja'fariya ba, shin ya halatta a yi sallah a bayanka? Kai a matsayinka wadda kake ɗan Ja'fariya, mabiyin mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam, shin ya halatta kai sallah a bayan wani da ba kai ba, a bayan wanda ba ɗan Shi'a ba? Wannan tambaya Imam al-Khamenei ya ba da amsanta a cikin sababbin fatawoyinsa wadda suke ƙunshi a cikin littafin Mujazul Ahkam a matsala na 279. Ya ba da wannan amsan da cewa ya halatta wadda yake ɗan Shi'a mai taƙalidi da shi ya yi sallah a bayan wanda ba ɗan Shi'a ba, idan ya zamana cewa hadafin yin sallansa, hadafin yin wannan sallah a bayan wanda ba ɗan Shi'a ba shine bayyana haɗin kan musulmi. In dai wannan ya zama hadafin yin sallah to ya a bayansu, to ya halatta ka yi sallah a bayan ɗan sunna. Abun sunna kuma kaga za a ce abun da ya shafi Izala, banda ba nasibi amma, da kuma ɗariƙa da sauran abubuwan da ya kama da haka, waɗanda duk muna da su a Najeriya, waɗanda kuma duk suna kiran kansu Ahlus sunna. To ɗan sunna ya halatta ka yi sallah a bayansa in dai wannan shine hadafinka. Ko da ko Imam ya yi istidraki, wani lokaci zaka ga cewa masallatansu suna shimfiɗe shi ne da carpet, ba kuma su da wani abu wanda bai halatta a yi sujjada a kai ba. To zaka ga cewa mu kuma bai halatta a yi sujjada akan carpet ba a wurinmu. Kenan kaga mu akwai wasu abubuwan da bai halatta a yi sujjada a kansu ba. Kamar yadda mu muka sani shine ana sujjada ne akan abun da yake ƙasa ko dangin ƙasa. To sauran abun da ba wannan ba ba a sujjada a kansa. Kaga carpet kuma ba ƙasa ba ne, ba dangin ƙasa ba ne. Dan haka to yaya mutum zai yi a wannan yanayi din? Sai Imam ya ce in dai wannan shine hadafin ka, bayyana haɗin kan musulmi, to ya halatta ka bi su sallah, ko da kuwa wannan zai lizimta maka ka yi sujjada akan abun da bai halatta a yi sujjada a kansa ba, irin kafet, taburma, sallaya da sauransu. Kamar yadda muka sani shine manzo sallallahu alaihi wa alihi har ya bar duniya, bisa ruwayoyin sunna da na Shi'a gaba ɗaya an yi ittifaki akan cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi bai taɓa sujjada akan abun da yake ba ƙasa ba, ba kuma dangin ƙasa ba. Duk sujjadansa yayi ne imma akan ƙasa ko akan wani abun da yake dangin ƙasa. Bai taɓa sa wani abu ya zama shamaki tsakaninsa, tsakanin goshinsa mai albarka da ƙasa ba. Kaga kuwa don haka shi yasa mu a wurin mu ba a sujjada akan wani abun da ba ƙasa ba, ba kuma dangin ƙasa ba. To amma Imam ya ce in dai ya zama da cewa hadafinka shine bayyana haɗin kan musulmi, kuma ba zai yiwu ba sai ya zama na cewa ka yi wannan sujjada akan abun da ba ƙasan ba, ba laifi ka yi sujjada akan abun da bai halatta a yi sujjada a kansa ba, kuma sallanka ingantacciya ce kuma ta wadatar maka. Wannan shine amsan da Imam ya bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.